Jama'a, barkan ku da zuwa tasha ta mu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabon ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. A cikin wannan bidiyon zamu nuna muku wani sabon update ne mai suna a Fire VIP, wanda wannan kama a ce advertisement a investment platform ne, wanda da zaran ka registration za su baka 9000 naira, wacce kama a ce a mining power ce za su baka, wacce za ka siya wata kama a ce wani ads da za ka siya a cikin wannan application din, wanda kuma zai baka, zai rinka taimaka maka a kowace rana zaka rinka samun ₦100, ₦100, ₦100, wanda kuma za ka ga cewa idan yana karuwa, yana kuma ƙara karuwa ta haka. Sannan kuma idan kai referral, shi ma akwai gift mai tsoka sosai, wanda kuma a cikin wannan abin in zaka iya kai referral kuma za ka ga cewa zaka cire kuɗin ka daidai da abin da ka samu. So kafin dai mu je ko ina, a wannan da kuke gani shine kamar a ce wurin ads nasu, wanda za ka gani gashi na wurin ads machine, wanda suna da ads kala kala, wanda kuma zaka iya ka siya daidai wanda ka san zaka iya ka siya ne. Alal misali, yanzu za ka ga cewa akwai machine 1, sannan akwai machine 2, sannan in kai ƙasa kuma za ka ga cewa ga sunan wurin dai akwai ads kala-kala waɗanda ke akwai a cikin wannan wurin. So za ka ga cewa akwai ads wanda kuma daidai wanda za ka iya amfani da shi, daidai shi za ka iya kai hiring, wato kai renting. Sannan kuma muka za ku ga cewa akwai normal kuɗi, sannan kuma akwai a wato NFC, wanda za ka ga cewa a nan wurin za ka ga cewa gashi nan wurin a total advertising revenue, wato yau abin da na samu ne a 100 kenan. Kuma duka wannan a cikin waccan dai 9000 ɗin da suka bani na power ɗin da na siya. So shine nan wurin. Idan ka taɓa wurin rent, za ka ga cewa akwai gashi nan wurin akwai machines kala-kala waɗanda duk wanda kake so zaka iya ka taɓa kai renting idan ka sanya kuɗin da suka kai darajar wannan. Sannan kuma akwai abin da zaka rinka samu a kowace rana. So kafin dai mu nisa, bari in gwada muku ya zaka kai registration da wannan application din, ya zaka kai registration, sannan kuma sai mu ci gaba da bidiyon domin ku ga yadda yake. Da farko dai, idan kana so kai registration, akwai link din registration a cikin Telegram channel namu. Idan baka cikin Telegram channel namu, kai tsaye zamu aje link din Telegram channel namu a ƙasan wannan bidiyon. Kai tsaye zaka iya tabawa kan link din, zai kawo ka cikin Telegram channel namu. Muna sanya update kala-kala na yadda ake samun kuɗi online da kuma yadda ake wasu business na online da kuma yadda ya koyi wasu harkokin online duka kyauta. So idan ka shigo nan wurin, kawai zaka cewa ga link nan wurin mun aje maka a nan wurin, wanda zaka ɗauki wannan link ɗin ka je kai cikin browser ɗinka, ko kuma ka danna shi akan shi nan inda yake, zai kai ka cikin browser, sai ka je ka cike wannan link ɗin, ka cike duk abin da zamu yi. So kamar da yanzu zamu taɓa link ɗin, yanzu zai buɗe mu cikin browser, sai mu dan gwada muku ya zaka yi. So da zarar link ɗin ya buɗe maka haka, za ga cewa 'yan Najeriya ne kaɗai za su iya registration da wannan, wanda kuma za ga ana ce maka "Congratulations, get free advertising machine for 30 days experience and you can get 9000 immediately." So abin da ake magana nan wurin, kawai idan ka registration za a baka 9000 free, wanda wannan ta 9000 din zai yi maka a mining har na tsawon kwana 30 ne, wanda wannan zai maka mining na kwana 30. Kuma a cikin wannan kwana 30 din zaka iya samun 9000, zaka iya samun abin da ya fi 9000 ma, ya danganta da yanayin kwazonka da kuma yanayin aikin ka da yanayin yadda kake samun mutane suna joining wannan platform din, ko dai su sanya, ko dai su depositing, ko kuma a su zo dai su rinka yin su mana kyauta. So ku sani cewa wannan platform din sabon platform ne wanda duka duka shekaran jiya suka saki wannan platform din. So a yana da kyau, amma dai ba mu ce wai mutum ya investing ba. Ka tsaya ka ƙara tantancewa da kanka, ka tsaya ka tantance da kanka, ka ƙara bincike da kanka. Idan kaga zaka iya investing, so ka investing abin da zaka iya, ko da ka yi losing din shi ba za ka damu ba. So idan kuka taho nan ƙasa, za ka ga cewa gashi nan wurin "Invite friend and get a 6600 naira". Sannan kuma gashi nan wurin "Complete task as a group, gain up to 13% of friends commissions". So idan kuma aka zo ana mutum irin yana abu nan kuma aka tara mutane da yawa, so zaka iya samun har 13% commission. Sannan kuma in ka taho nan wurin, zaka ga cewa gashi nan wurin "Zero threshold to watch ads, daily earning up to 2 2 2 2 million 400,000". So wannan duka ana magana ne idan kana da manyan a kama a ce kana da manyan ads da ka siya, so zaka iya samun kuɗi sosai da shi. So alal misali nan, idan kana so ka registration, kawai nan zaka sanya real phone number ɗinka wacce zaka iya receiving email da komai da komai, ko kuma in ce zaka iya receiving sako. Nan wurin zaka zaɓi password ɗinka da kake so, nan kuma sai ka ƙara maimaita wannan password ɗin. Sai nan wurin verification code, kawai sai ka ɗauki wannan code ɗin ka sanya. So idan ka je ka ɗauki wannan code ɗin ka sanya, so da zaran ka sanya wannan code ɗin, sai kawai ka zo ka danna a wannan wurin inda ga an sanya maka registration. So da zaran ka yi wannan registration ɗin, kana shiga cikin application ɗin zai nuna maka cewa ga 9000 nan. Da ya nuna maka 9000, so bari mu koma a cikin application ɗin mu. Idan alal misali kawai ka ga ya nuna maka 9000, Zai nuna maka 5000 a cikin amount ɗinka. Kawai zaka iya ka danna wannan start ɗin nan. Idan ka danna start now, za ka ga zai kawo ka a cikin wurin inda za ka yi renting machine da sauransu. So idan muka taho, za ka ga cewa akwai wurin inviting. Nan wurin inviting, za ka ga cewa ni only one person ne ya join link ɗina, saboda duka duka yanzu ne na fara magana ma akan abun, kuma yanzu ne bidiyo akan abun. So za ka ga cewa akwai invitation reward a nan wurin. Ga invitation reward a nan. So idan ka taba invitation reward, za ka ga cewa gashi nan za a maka bayani full yanda invitation ɗinka yake. Haka za a ce, "For every friend you invite, you can get multiple benefits that at the same time. One, invite new people to join and be rewarded 600 per person as cash bonus with no upper limit." Sai kuma aka ce, "Two, you will also be helped to complete the limit time task worth 8,000 for new player." Sai kuma nan 3, "When teammates hire advertising machine to watch ads, you will get up to 13% of your friend's commission with to cash up to 56,900 and something. When teammate top up, you will get a chance to earn 5% cash on the we will help release NFTs from your NFC account by releasing an amount equal to 15% of your friend's top up amount. For the example, when a friend top up 1000, you will release 150 NFT." So kaga a nan wurin duka ga sunan suna dai bayani ne akan duka yanayin tsarin referral ɗinsu yake da komai da komai. So a abu na biyu da nake so in gwada muku shine cewa idan ka taho nan ƙasa, bayan ka zo ta wurin invite ɗin nan, za ka ga cewa akwai wurin invite nan. Idan ka taɓa wurin invite ɗin, so sai ka hau ƙasa. Idan ka hau ƙasa, za ka ga cewa gashi nan wurin a kamar a ce bonus da reward ne. Gashi nan, in kai recharging ga abin da a baka reward. Nan ma gashi, nan ma gashi, nan ma gashi. So akwai wani wuri za ka ga cewa, bari mu taɓa nan wurin mine. Idan ka taɓa nan wurin mine, za ka ga cewa ni a yanzu ina da 200 a cikin account ɗina, wanda amma kuma yanda zaka cire sai ya kai 4000 zaka iya ka cire, kuma sannan minimum deposit shi ma 4000 ne. So kaga cewa minimum deposit 4000, kuma minimum withdrawal 4000. So idan ka taho nan ƙasa, za ka ga cewa akwai membership kala-kala. Ga membership system. Alal misali, in ka taba kan membership, za ka ga cewa ga yanayin yadda tsarin yake, from level 1, level 2, level 3, level 4, level 5 har level 9, duka suna da shi. So kuma in ka shigo nan wurin, zaka iya ka tsaya sai ka karanta kowane ɗaya bayan ɗaya da kuma yadda abubuwan shi yake. Idan ka taho nan, za ka ga cewa a free advertising machine, wato shine na level 1, wanda free advertising machine ne wanda za ka gan shi shine wanda suke ba 9000. Sai ka danna, sai kuma su baka wannan machine din. So za ka cewa za ka iya earning up to 3 3 million 500 and something thousand, amma fa sai in kana da abu nan sosai shine zaka iya kai wannan. So after da zaka ga cewa akwai level 2, akwai level 3, akwai gasu nan wurin machines ne kala kala, wanda dai iya kuɗin ka iya shagalinka. So idan ka taho nan wurin, zaka ga cewa akwai advertising revenue. Wannan shine abin da ne accumulating, kamar alal misali a ce na cikin kwana 2 da ne san ga wannan ya fara starting 27 yau kenan, wannan kuma ya fara 25. So na yi missing one day, na manta ban shiga na sanya ba. So amma idan na shiga na sanya, za ku ga nan wurin ya koma 300. Sannan kuma haka. So wannan tsarin haka yake, wanda kuma abu ne mai sauki, ba wani wahala, ba komai. Idan ka taɓa wurin wannan ads ɗin nan, za ka ga cewa akwai rentings kala kala. In ka ce nan go rent, za ka ga cewa go rent. So za ka ga cewa gashi nan wurin super ad machine, gashi nan total revenue 1 1 1 million 156,320. So za ka ga cewa shin wannan nawa ake siyan wannan a mashin din, sannan kuma nawa zai iya maka accumulating a kowane rana. So akwai ads ga nan kala kala, akwai 2, akwai 3. Idan ka kasa, za ka ga cewa akwai 4 har dai a ga 7. So kuma kowane da irin yadda yake aikin shi. So idan ka taho nan, za ka ga cewa at 1, gashi nan wurin, za ka ga cewa a total revenue da kuma a yanda ake daily earning. Gashi ga in daily earning abin za ka rinka samu, za ka rinka samun 1556. Wannan shine daily earning. So bari mu koma home. Idan muka koma home, za ga cewa akwai a my ad machine. So my ad machine shine wanne machine ne kake amfani da shi. Kun ga wannan shine free machine din. So kowa idan ya registration, kai ma za a baka wannan free machine din wanda zaka danna akan shi, wanda kuma idan kana so ka ƙara naka yi sauri ne, shine sai ka zo kai renting, ka sabu wani a miner din ka ƙara da ita. So akwai wani wuri nan wurin za ku ga cewa idan ka taba, alal misali, idan ka dawo home, za ka ga cewa ga wani wuri nan wurin yana ta blinking, kuma ga wannan shi ma yana blinking. So abin da za ka yi a nan wurin shine idan ka taho nan, kawai sai ka taba kan shi kamar haka. Idan ka taba kan shi kamar haka, za ka ga cewa a nan za su baka lokaci, kamar alal misali za su baka wasu 'yan awanni. Ana so ya kasance cikin kayan wa'annan awannin su cika, Wannan kuɗin naka suka yi 8000, wanda idan suka kai 8000 za ka iya cire abinka kuma nan wuta yanke ba tare da wani abun nan ba. So kaga wannan, amma ina ƙara gaya muku, kada ka je ka ce za ka yi self referral domin ka tara wannan abun. Ka je ka yi sharing, wanda idan ka zo nan wurin kawai sharing za ka yi. Alal misali, abu biyu ne za ka ga cewa akwai read, akwai kuma share. So da ka zo na farko sai ka taɓa wannan share ɗin. In ka taɓa share, zai kai mashi haka. So da ka mashi haka, kawai sai ka zo ka je kai sharing a irin Telegram ko Facebook ko kuma dai wani wuri wanda ka san cewa dai a mutane za su iya ganin wannan abin da kai sharing. So kawai shikenan, za ka ga cewa an baka, gashi nan wurin 0 point something da sauransu. So bayan nan wurin kuma, ya za ka yi kai recharging a cikin wannan platform din? Alal misali, a ce kai kana so ka sai wata miner din, so ya za ka yi kai recharging? So idan ka dawo nan wurin, a kai tsaye za ka dawo nan wurin mine din nan. Idan ka dawo wurin mine din nan, za ka ga cewa a gashi nan wurin, kawai sai ka taɓa wurin wannan top up din. Idan ka taɓa top up din nan, alal misali haka, zai buɗe maka ma haka. So za ga cewa za ka iya kai recharging da bank card ne, wato kai recharging da bankin ka. So alal misali, top up amount, za ka cewa a VIP 1, kamar alal misali, za ka yi top up tun daga 4,000 har zuwa 40,000, wanda kuma za a baka reward na 12% na abu da kasa, za a baka 12% na NFC ɗinka. Sannan nan ma za a baka 24%, nan za a baka 40%. So idan ka taho nan ƙasa, za ka ga cewa kawai za ka taɓa nan wurin ne ka sa amount ɗin. Alal misali, za mu sanya 4000. Idan muka sa 4000, kawai sai mu zo mu danna a nan wurin, mu danna top up. Idan muka danna top up, za ka ɗan bashi lokaci ya kai ka wurin inda za ka je kai top up ɗin. So da ka zaran ya kai ka nan, za ka ga ya kawo ka nan. So idan ya kawo ka nan, za ka ga cewa "Make a transfer of 4000 to the", gashi nan wurin za ka ga sun ci sun baka, gashi account number, ga kuma name, gashi komai da komai. So da kai transfer, sai ka sanya wannan, ka tura masu cewa kai transfer. So bayan nan wurin kuma still akwai kuma wata hanya wanda zaka iya ka danna nan bank transfer. In ka danna bank transfer, sai kuma ka danna top up. Shi ma again zai kai ka wurin wata gateway na payment din ne. Wannan kun ga shi ne wanda zaka yi da katin ka, wato da ATM. Amma sai dai wanda ya fi dama ka yi da ATM, saboda shine ko da shi zaka iya dispute, wato zaka iya ka cire bayan ka sanya irin inda bai reaching one month ba, so zaka iya kai dispute. Amma idan ya wuce one month, so zaka ga cewa ba za ka iya dispute ba. To so tunda wannan sabon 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 application ne, so kaga cewa zaka iya kai disputing din kuɗin ka bayan kuma ka sanya. So alal misali, za mu koma baya. A nan za ka sanya komai da komai na katin ka, ka danna pay da komai da komai, ka da payment ɗinka. So idan kuma ka taho nan, za ka ga akwai again kuma wani shi ma bank transfer. Shi ma za ka iya ka taɓa shi haka, zai ƙara buɗe maka shi ma. So akwai dai hanyoyin da za ka iya kai payment, ga sunan wurin kala kala, I understand. So za ka cewa ga sunan wurin akwai hanyoyin payment kala kala wa'anda kafin dai mutum ya payment, idan ka san cewa za ka yi payment, kai tsaye ka taɓa mu domin za mu ƙara maka bayani akan yadda za ka yi payment, saboda kada a je a samu matsala da sauransu. So amma dai for now ba dole sai ka yi payment ba, kana iya ka zo ka yi registration. Idan kana iya referral, ka je ka ci gaba da referral domin a mutane a ka tara mutane. Nan wurin na USDT ne, amma dai yanzu ba a fara payment da shi ba. First payment ɗinka zaka fara payment ne da USDT, sorry, zaka fara payment ne da normal banki. Sannan kuma in zaka yi withdrawal, shi ma zaka fara ne da normal banki. Kai tsaye in ka taɓa wurin withdrawal ɗin nan, shi ma zaka sanya amount ɗinka, saboda dole amount ɗinka sai ya kai a zakwarin da yake. Za mu bidiyo ta yadda ake withdrawal a idan mun fara withdrawal, insha Allah za mu bidiyo ta withdrawal da komai da komai. So idan ka taho nan wurin, za ka ga cewa still har yanzu dai akwai renting. Zaka iya kai renting a duk wani mashin ɗin da kake so, kuma wannan mashin ɗin zai taimake ka sosai a wajen abun nan shi. Abin da nake nuna muku cewa idan ka zo ka samu ka dage ka tara wannan, ka ida a kai ta sharing har sai ya ida cika 8000, sannan kai withdrawal ɗin abinka. Idan ka taɓa nan wurin, shi kuma a kamar a ce ads ne na Facebook. "You can make money by watching ads. Spend 10 seconds a day to start your advertising machine and your earning will arrive automatically." So nan wurin shi kuma na Facebook ne, wanda shi ma zaka iya ka je kana kallo, kuma zaka iya ka samu reward akan wannan abin da kake yi. So insha Allah a nan zamu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka ta mu, ko shi ma wannan duka wurin kallon ads ne, wanda daga kallon ads ne shi ma zaka samu wasu benefit daban
The design principles flowing in Infinix smartphones.
So anan za mu tsaya. Kaga yana cewa "Go rent." So anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka tasha mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode. Duk abin da ba gane ba, ka aje mana comment a ƙasan wannan bidiyon, ko kuma ka je kai magana a cikin Telegram a chat room namu domin ƙarin bayani. Mun gode.